Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana, ina yi muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Yan uwana, kamar da kuka na ɗauko hoton wannan yarinya da hoton wannan malami mai daraja. Zan yi ɗan ƙaramin bayani game da al'amarin da yarinyar nan ta yi magana da shi kanshi malamin ya yi magana. Ba ridi ba za na maida ma malama, sai wata shigifa ce nake so in ture ma 'yan uwan mu 'yan Nijar. Yarinyar nan ta fito tana magana cewa a lokacin da aka yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan Nijar ba su fito ba suka ce wani abu. Lalle wannan yarinya akwai rashin hankali tare da ita. Ba raddi zan maida mata ba, saboda ni ba zan tsaya bata lokaci na akan wannan yarinya ba, saboda ba yau na ga bidiyon ta ma. Inda zan maida mata wani raddi da a lokacin da na ganta ba zan yi buje ba sai na maida mata raddi. To amma ni mutumin da bai san darajar malamai ba, ni ba zan tsaya ban bata lokaci na akan shi, saboda akwai kwanakin bayan ko wani malami ya fito yana magana akan al'amarin da ya shafi mata. Wannan yarinya karab ta zo ta jagoranci matan Hausawa duka gabaki ɗaya. Kuma cikin matan Hausawa nan akwai wanda sun yi uwar da ta aihi uwar ta daraja, wai ta za ta maida ma malam da raddi. To kenan kaga wannan duk wani mai hankali ba zai tsaya bata lokacin shi akan ta ba, saboda ita kanta bata da mutunci, balle ma har ta ga mutuncin wani. To abin da ya bani mamaki, wannan da bata da mutunci ta yi wannan rashin hankalin nata na cewa 'yan Nijar ba su fito suka nuna rashin jin daɗin su ba game da abin da game da batanci da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Sai na ga malami shi ma kan shi ya fito da bayanin da yake turawa, ma'ana yana goyon bayan abin da ta ce. To kenan abin da nake nufi a nan, abin da duka wani mai hankali idan zai nuna saƙon da malam yake nunawa, kamar yadda ita yarinya take nunawa a kyan shine kamar su 'yan Nijar kenan ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an yi batanci gare shi ba su fito suka ce wani abu ba. To shi dai abu na farko, shi imani a cikin zuciya yake. Ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne wai ka aiki da abin da ya umarce ka kai ko ka ki koyi da shi game da wasu abubuwa. Tabbas za ni muna ganin musulmai ƙasashe daban-daban san manzon Allah ne, suna san manzon Allah, amma ba sa aiki da abin da manzon Allah ya umarce su. Yaudara, a gama ka da Allah da manzansa kuma a cuce ka, a karan tsuwa a buga ma a rantse da sunan manzon Allah da darajar shi da komai, kuma hakan bai hana a saba wannan rantsuwa da aka yi a cuce ka. To kina kaga wannan ba soyayya ba ce. Soyayya ita a cikin zuciya take. Tabbas in za a tara 'yan Nijar miliyan guda, miliyan guda akan abin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, billahi lazi kowa sai kaji baya shi daɗi a cikin zuciyar shi. To amma meye yasa ba za su fito su yi magana akan wannan abun ba? Saboda a addinance akwai abubuwa da in kana da ƙarfin abu ka fito ka yi magana, kana iya fitowa ka yi magana. Kana da ƙarfin ka fito ka yi magana, in kana da ƙarfin ka yi magana, ka yi magana. Abinda baka da ƙarfi kuma addinin ka ya baka damar, to ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. Tabbas ba ɗan Nijar kin da za a tattarwa a ce abinda batancin da aka yi wa manzon Allah a Najeriya, wai ba Najeriya ba, ko ina ne ma, ya ce wai bai kyamaci abin a cikin zuciyar shi ba. Kai, mu musulmai ne maka tarban dizina fursan a cikin ɗari fa. To ta ya za a yi a ce wai ku danganta mu da wannan abu? Nan kaga abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba ma a ce wani ɗan Nijar wai za a iya danganta shi. Duk in mutum ya san waye ɗan Nijar, wallahi ba za ka danganta shi da wannan abu ba. Kai, ɗan Nijar ko da wai bai yi magana akan wannan abu, kai kanka ka fanshe shi ka ce abin nan shi kanshi bai ji daɗin shi ba. Mu kaga na ɗaya, billahi lazi muna kimanta malamai, muna kimanta addinin mu. Darajar da muka ba addinin mu shi yasa wallahi mu ba ma iya fitawa shugabannin mu mu iya faɗa masa kalamai da muka ga dama, saboda faɗa ce ta manzon Allah. Shugaba ko azzalimi ne haka, ku yi haƙuri da shi, Allah zai kawo muku ɗauki a cikin lamarin ku. Sai kun gane. To mu alhamdulillah muna bin diddigin addini iya gwargwado. Amma maganar da kuka har malami ya goya ma wannan yarinyar baya na cewa wai kun gehe mu da wannan sunan, mu Hausawa ne, muna jin Hausa alhamdulillah. Duk wanda yake da hankali, malam, kai fatawar da ka fito kai kana goya ma yarinya baya ne akan abin da ta faɗi. Kuma ita yarinyar nan da ma har kuka ɗauko bidiyon ta kuna ta yawo da su kuna wanga, yarinyar nan shedaniya ce fa. Tunda ba shedaniya ba, abu ya riga ya fice, kin zo kin maido magana kina ta maimaita ta, kaga shedanci ne yarinya take nema. Kuma mai mutunci shine yake zawa yi magana ta mutunci. Wanda bai da mutunci, ta za a yi magana mutunci? Wanda ya ce shi haƙuri zai zauwa ya ba da, kuma yake kiran bala'i, duk bala'in da za a yi, kaga wannan ba mutum ba ne mai mutunci, ba wai haƙuri ba ne ya zo ya ba da. Kina ma mutane izgili, kina wani 'yan Nijar su ne suke sai da ruwa, suke sai da dabino, suke wani gadi. Wannan duk sana'a ne.
Kuma wannan sana'a ce wadda duk aka bi diddiginta, mutanen da har yanzu babu wani wanda ya kai su daraja a cikin Najeriya sun yi abubuwa kuma sun wuce, lokaci ya shuɗe. To kin gani, abu ne wanda ya kamata in zaki magana ki riƙa tsaya kina tamnawa, yarinya. Duk da yake ke akwai yarinta gare ki, in ba yarinta ba kin san da cewa matan duniyar nan akwai wanda suka yi kakakki daraja. Magana da malami yayi na fatawa ba su fito suka yi magana ba, sai ke da Allah ya baki shegen baki, wanda ke cikin matan ma ba a san ina ne kike ba, kuke zaki fitowa ki magana. Na haka ba a hankali da Allah, in za a magana a rinka yin tunani. Duk yanda kuke kallon Nijar kin kuke mata kallon kamar wai ba musulmai ba ne, akwai mutanen da suke daraja wanda a Najeriya babu su. Kuma Najeriya ma akwai mutanen da akwai masu daraja wanda a Nijar kin babu su. To don haka duk lokacin da ka tashi zaka magana, in dai ta magana abin da ya shafi addini ne, a'a, kaka ɗauki kanka kai kai kaɗai ne kake son addini. To kenan kuna nihin yanzu kaf duniya babu inda ake son kamar Nijar ba, ba a san manzon Allah kamar yadda Najeriya ake son shi kenan ko? Abin da kuke nufi. Tunda kun fito kun kashe wanda suka yi batanci zuwa ga manzon Allah, dan Nijar bai fito ya ce muku gashi gashi ba. Kuma ya za a yi ma ku gane? Ya za a yi ku gane? Dan Nijar nawa ya fito a lokacin da aka yi wannan batanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna bai ji daɗi ba? To ya kuke so a yi? So kuke sai mun zo mun gangaro mun shigo ƙasar taku mun kama mu ma an kashe ta, ko me kuke nufi? To kenan wannan duk abubuwa ne wanda ya kamata a ce ni malamai ma nake son wannan al'amuran su bar sa kansu cikin sa. Duk wani jahili in ya fito ya magana shi, yanzu kana ga malamai masu daraja ba su tsaya suna bata lokacin su akan wanga abu, saboda sai ga wanda bai kai ka ya zo yana jin yauninka, amma dole sai ka sa shi ya maka magana. Yanzu ni kaga malamin ga ina jin yauninka, amma wannan goyon bayan da ka nuna akan wannan yarinya, abin da ta faɗi, wannan jahilar, wannan wanda bata san ruwan kanta ba, wanda ita kanta bata san me take so a rayuwarta ba, wadda ta gama samun tsinuwa daga malamai da bayin Allah ta kote daban-daban. Kenan bai wa a ce malam ka fito ka goya mata baya akan abin da ta faɗi. Ka tuna cewa malam, Nijar fa akwai malamai, kuma kana goya mata baya. Akwai malamai, kai ko dan albarkacin malaman nan wanda suke fitowa suna tafsir, amma ka kawo malam sai ka zo ka bi jahila ka goya mata baya. Ita in ta faɗi magana ma ita cikin tsinuwa take. Kai kuma malam kana da mutunci a idan mutane, kuma da yawa 'yan Nijar suna bibiye da kai. Kenan bai kamata ka riƙe idan ka ga wannan mutanen ba, al'umma wanda bibiyar da suke maka dan su ƙare ne game da abin da ya shafi addinin su. Bai kamata a ce ka riƙe idan ka ba kawai ka bi wata jahila kawai dan dai ita ta hoto ta faɗi wani ɗan abin da zai yarfa 'yan Nijar, kawai ka goya mata baya a kan shi. Bai dace ba ke haka. Ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu tuna cewa ga Allah za mu koma ba dukanmu. In ba ma wasu da rashin hankalin 'yan Najeriya ba, kai ɗan Najeriya in ana rena ɗan Nijar ma ka fito kai magana? Ba za ka fito kai magana ba. Ka tuna cewa wannan Nijar kin da kake son arena, duk lokacin da ta lalace, ba baki muke ba, fata muke ba, ta lalace ba wajen zuwa fa sai Nijar kin nan. Ba wajen zuwa sai ne duk yanda ake mata kallon kaskantatta, duk lokacin da ta ɓace ba wajen zuwa. To abin da ya dace ku ɗauki 'yan Nijar ma masoya fiye da wasu 'yan ƙasa, saboda 'yan Nijar su ne 'yan uwanku na gab da gab, wanda yau ɗan Najeriya za ka shigo cikin Nijar ka yi abin da kake so. To da Allah da Annabi, albarkacin wannan abin ma bai dace a ce ba duk wata wutar da ta ce za ta nuho Nijar a ce sai dai ka fito ka bata kariya. Ai haka ya kamata a ce al'umma su kasance mana. Amma irin wasu jahilai suna fitowa, su ƙoƙarin su ta za a yi a rena Nijar, a rena al'ummar Nijar da malaman da suke cikinta da shugaban da suke cikinta da mai darajar da yake cikinta, kowa a rena shi. Haka bai dace hakan ba. Saboda Nijar kin nan duk lokacin da ta lalace kin, ai duk in wani ɗan Najeriya yana da hankali, ƙoƙarin ka duk abin da zai kawo ci gaban Nijar shine ya kamata ka mai da hankali akan shi. Saboda duk lokacin da harkar ta lalace, Nijar kin nan ita ce wadda za ka shigo wa kowane lungu da sako ka shiga, babu wanda ya isa ya maka magana. Albarkacin zumunta gab da gab wanda kakannin kakannin mu tare take. To amma yau aka waye gari wai ɗan Nijeriya shine yake ta ƙoƙarin dole sai ya ga an yarfa ɗan Nijar. A wannan ba adalci ba ne, wannan ba mutunci ba ne. Kuma so da yawa zaka gani idan shi ɗan Nijar aka yi mashi laifi ya fito ya yi wasu maganganu, sai ga a lokacin wai wani zai fito ya nuna shi wai bai ji daɗin abin da kawai ya san shi ɗan Nijar aka yi mashi abu a matsayin shi na wanda kawai shi haka Allah ya shi, kawai ya shiru kai ya ce komai. Yanzu inda maganar nan da yarinyar nan ta fito ta faɗa ga 'yan Nijar, inda 'yan Nijar suka yi shiru, ku kuna ne akwai wanda daga Najeriya zai fito ya ce abin da kika yi bai dace ba? Inda a ce 'yan Nijar ba su fito suka yi magana da bakin su, haka kawai za a bar magana ta fice.
To kenan ya kamata mu riƙa ma junan mu adalci, mu riƙa ma kan mu adalci, dukan mu ga Allah za mu komawa. Ni ba wani goyon bayan ɗan Nijeriya nake ba ko ɗan Nijar, a'a, gaskiya nake faɗa. Ya kamata mu tsaya akan gaskiya. Duk abin da za mu yi, mu riƙa ma junan mu adalci shine kawai. Saboda wannan magana da yarinyar nan ta yi ba ta yi ba. Tunda kenan, tunda 'yan Nijar sun ki fitowa su yi magana, kenan su ba masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk sallolin da suke, duk zakkar da suke hudda, duk hajjin da suke tafiya, duk wani aiki, duk wani mai mutunci da yake aiki akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ba cikin soyayya ba ne yake shi. Saboda an yi abu a ƙasar ku bai fito ya ce wani abu ba ko? To ya kamata a ji tsoron Allah. 'Yan Nijar kin yanda kuke kallon ku ma kanku musulmai ne, su ma musulmai ne, sai dai musulmai ne su wanda Allah bai dora musu wata kuwa wadda za su hutawa kawai abu su yi ta ɗaukar shi suna ja. Ai wani lokacin kai kake jawo ma kanka, kai kake jawo ma kanka wani renin da yake shafa addinin ka. Kai ka ce kai musulmai ne, ka je ka gamu da wani mutumin da ba musulmi ba, ka yaudare shi, ka cuce shi, kuma shi ya san cewa addinin ka bai yarda da yaudara ba, bai yarda da cuta ba, bai yarda da zalunci ba. To duk ka mishi wannan abin, to kana nihin wai zai ɗauki addinin naka da mutunci? Ba zai ɗauke shi da wani mutunci ba. To duk abin da ake yi wa addini, waɗansu nan na cikin ƙasar ku su ne suke jayowa ana ma addini. Duk wani musulmai ba Allah ya isa ma ya kamata ya musu, saboda su suke jayowa duk wani reni da kaskanci ana yaba ma addinin nan. Ka ji ba? Bai dace ba wannan. To don haka in zauna za a yi a riƙa yin magana ta mutunci, a riƙa zauna ana faɗa ma juna kalamu wanda za su kawo haɗa kan al'umma, ba wanda kawai wani jahili zai hutawa ba a matsayin ka malami, wani jahili ya hutu ya yi magana kawai dan dai yana ɗan Najeriya, kawai ka goya mishi baya bisa kan wani abu. Wannan bai dace ba. Ku malamai ne, ku malamai ku kasance malamai, ba magana cewa koma wajen wanga ko ka ji wajen wanga, ba shi ba ne wannan. Malami ana son duk inda aka ce ma wannan musulmai ne, to duk maganar da zaka faɗi, ka faɗi maganar da kawai ka san in ya ji ta zai ji ɗan sauƙi sauƙi, zai ji ɗan daɗi daɗi. Ba magana ba ta tozarta shi, ta wulaƙanta shi, ta wulaƙanta shi akan shi kan shi yanda yake kan shi, ba shi ya kan shi ba, Allah ya yi shi. Da haka wannan ba rayuwa ba ce, ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye. Yanda kake son ka kiyaye martaba ƙasar ku, to ka kiyaye martaba ƙasar wani. Yanda kake son ka kiyaye martaba malaman ƙasar ku, to ka tuna cewa ita ma can wancan ƙasa akwai malamai, kuma su ma kansu muna son a kiyaye martabar su. Ko ba gaskiya ba? Duk zage-zagen da ake ta yi, ana ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Najeriya, ba gashi nan ba muna kallo, ko kuma makahi ne? Me aka taɓa yi akan abin? Mutane ba sun maida abin sana'a ba ma? To, sun maida abin sana'a. Ana cikin wannan ɓatancin da aka yi wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ƙara samun wata ta huto ta ƙara. To ka gani? Da Allah wannan rayuwa ce, suwa suka jawo wanga abin? Ya kamata a ce duk mutumin da yake son ya mutunta addinin shi, duk mutumin da addinin shi ya kasance yana da mutunci, to ya riƙa mu'amalar mutane da yanda siffa addinin shi. Amma kai kana matsayin musulmi, ka cuci wanga, ka cuci wanga, ka cuci wanga, ta za a yi maka kallon wani kai mutumin kirki? Kuma wani lokacin wani zagin ma da kake ganin mutanen suna yi, wani zagin ma wasu musulman ba su ba ne ma suke sa har su kai su yi wani zage-zagen. Kai ne mutumin da ba addinin ka yake ba, ka dame shi, kullum kana ganin shi, ka kire shi arne, ka kire shi kahuri, ka kire shi arne, ka kire shi kahuri. Ina ruwanka? Ina ruwanka da shi? Kana ta yarfa shi, kana ta yarfa ka, ba ruwanka da shi. Yayi addinin shi, kai addinin ka, ko ba haka rayuwa yake ba? Ka amma ka zo kana ta faɗa mutum magana mai zafi, kana ta faɗa ma shi ko in ya kuna kawai mutum kowa zuciya gare shi, in ya kuna shi kuma kawai sai ya taɓo wajen da kai ka san yana da mutunci. Yanzu mutum ne zai zawa ya dame ka, ya dame ka, kawai abu na farko kawai in ka tashi sai ka ce bari ka hau kan uwar shi ko ka hau kan uban shi. To haka nan ne a matsayin ka na musulmi, in ka zo ka damu arne da kai arne ne, kai kahuri ne, kai wane ne, wane ne. Manzo Allah ba haka bai rayu da mutanen nan fa. Ya kamata mutane su sani. To kai ka dame shi da haka, ka dame shi da haka, in ya tashi maido ma raddi, ai da addinin ka da komai zai gama ya zaga. Kuma kai kuma ka ce ya keta doka, alhalin kuma kai ka jayo abin da ya yi. Don haka da Allah ya kiyaye mu, muna girmama malamanmu, kuma yanda muke girmama kuma muna so kuma malamanmu mu ma na nan cikin gida a girmama mana su haka. Tunda wannan duk inda wani malami ya ji wannan fatawa ta wannan malamin, wallahi in dai a Nijar yake, wallahi ba zai ji daɗi ba. Ko abin da yake da matsala shine in kun tashi duka abubuwa ba ku iya wawwarewa, sai ku zo kuna jam'i, kuna jam'i kamar ku kun doka duka ƙasar Nijar babu wani mutum mai mutunci. Ko meye wani wannan al'amarin? Babu wani malami da yake da mutunci, babu wani shugaba da yake da mutunci. Haka alhalin haka bai dace ba. Allah dai ya samu dace.